Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan falala da daraja da albarka da alkhairi da ke kunshe a cikin garin Makka, wanda muka yi bayani akan mashair guda 10, wa man yu'azzim sha'airar lahi fa innaha min taqwal qulub. Muka ce waɗannan sha'air guda 10 na addini a cikin garin Makka waɗanda suke da alaƙa da aikin haji, akwai Ka'aba, akwai Alhajir al-Aswad, akwai Maqamu Ibrahim, akwai Hijir Ismail, akwai Zamzam, akwai Safa, akwai Marwa, akwai Muna, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai Jamra. Waɗannan su ne sha'air guda 10 da suke da alaƙa da aikin haji a cikin garin Makka. To za mu bayani akan kuma darajoji na ainihin wato Madina, dogaro da wato abubuwan da Madina ta ƙunsa na keɓantattun darajoji waɗanda wannan gari na Madina ya wato ainihin keɓanta da su. Waɗannan darajoji suna da yawa, amma za mu tattauna akan darajojin nan guda 15 daga cikin darajoji da khususiya na ainihin wato garin Madina. Na farko, alkhasisatul ula, wato daraja ta farko, anna hal madinatul wahidatu allati hassan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala sukunaha wal baqa'i biha hatta hululil ajal. Madina ce kaɗai gari ƙwaya ɗaya a faɗin duniya a musulunce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar, ya marmarantar da cewa ya kamata a zauna a cikinta kuma a wanzu a cikinta har zuwa lokacin mutuwa. Babu wani gari ko Maka ko ina ne a duniya, babu wani gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana son ka je cikin garin ka zauna kai ta rayuwa har mutuwa ta same ka a cikin wannan gari, sai ainihin wato garin Madina. Za mu ji dalilan haka da aka bayar. Alkhisisatu thaniya, daraja ta biyu da Madina take da shi, anna hal madinatul wahidatu allati yukafa'u al-muslimu idza sabara ala la'awaiha wa shiddatiha bi shahadatin nabi sallallahu alaihi wasallama aw shafa'atihi yawmal qiyama. Madina ita ce gari ƙwaya ɗaya tak wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya yi haƙuri da yanayi da ya samu na jarabawa a garin Madina, sawa'un jarabawa ce da ta shafi shi shi kaɗai ko kuma jarabawa ce ta shafi gari baki ɗaya, mutum ya yi haƙuri da jarabawa da ta same shi a Madina, za mu ji nau'ukan jarabawan, to har Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zai zama mai yi masa shaida a gaban Allah ranar alkiyama, ko wata ruwayan zai zama mai ceto a gare shi ranar alkiyama. Sannan alkhasisatu thalisa, daraja ta uku da Madina take da shi, anna ta akulul qura. Madina tace take cinye garuruwa. Ma'ana duk wani gari a duniya zaka ga an yi yayinsa an gama, ko an gama yayinsa. An yi yayin zuwa ƙasa kaza saboda abin kallo, an yi yayin zuwa ƙasa saboda abin kallo, an yi yayin zuwa ƙasa saboda ƙayatar, amma duka ƙasashen da aka yi yayinsu duk yayinsu ya wuce, amma har abada ba za a daina yayin Madina ba. Kowane musulmi ko wanda ba musulmi ba, dan dai an hana su shiga ne, amma burinsu su je su shiga Madina, amma dan ita Madina wanda ba musulmi ba baya shiganta, sai musulmi kaɗai. Duk wanda ka gani a cikin garin Madina musulmi ne. Duk wanda ka gani a Madina ko gani a cikin garin Makka musulmi ne. Ba a barin wanda ba musulmi ba ya shiga. Rijistar shigar, bizar shigar cikin Madina sai kana musulmi. Saboda haka waɗanda ba musulmi ba sai dai su tafi Jidda ko su tafi Riyadh ko su tafi Taboka ko sauran garuruwa ko jihohi da suke cikin garin Saudiya. Amma Makka da Madina an keɓance ta ne kaɗai, su ne kaɗai gari a duniya da ba wanda aka ba wa bizar shiga in ba musulmi ba. In kaga wanda ba musulmi ba a garin, to wataƙila wata larura ce ta aiki ta shigar da shi, da ya gama aiki zai fita. Amma ba da ba ya zauna a gurin ko ya gida ko ya kama hotel ko ya haya ko ya zauna ba.
Babu wanda ya isa a bashi lasisin zama a Madina in ba musulmi ba ne. To wanda ita ce wato daraja ta uku ta garin Madina. Alkhasisatu rabi'a annaha a'azamul bilad barakatan alal itlaq. Daraja ta huɗu da garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina take da shi shine albarka. Wannan gari ne na Madina, gari ne mai albarka. Allah ya zuba albarka, ya saukar da albarka. Ita kuma dama albarka, akwai mutum mai albarka, akwai zamani mai albarka, akwai guri mai albarka, akwai yanayi mai albarka. Kuma ba wanda yake sawa guri albarka ko ya sawa mutum albarka ko ya sawa zamani albarka ko ya sawa yanayi albarka in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi kaɗai ne yake da ikon zuba albarka ko saukar da albarka ko kawo albarka zuwa ga gurin da Allah yake zuba albarka. To ita Madina gari ne da Allah ya zuba mata albarka. So in ka shiga Madina kana cikin gari mai albarka, sannan kana zamani mai albarka. Zamunan Madina duka, dare ya same ka albarka, a cikin albarka kake. Rana ta same ka a Madina, a cikin albarka kake. Yamma ta same ka a Madina, a cikin albarka kake. Ka kwana a Madina, a cikin albarka kake. To saboda haka gari ne mai albarka, shi yasa ya ce annaha a'zamul bilad barakatan alal itlaq. Ba a ma taɓa yin wani gari a faɗin tarihi gaba ɗaya mai albarka kamar Madina ba. Har Makka bata kai Madina albarka ba. Sannan na biyar, alkhasisatul khamisa annaha asahul bilad alal itlaq. Ita Madina ita ce garin da yafi ko ina lafiya da zaman lafiya. Domin Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ya shigo Madina ana yawan zazzaɓi da mashashara. Sai ya roƙi Allah, ya Allah ka ɗauke mashashara, ka ɗauke zazzaɓin Madina, ka mai da shi Juhfa. Wato da aka ɗauke zazzaɓin Madina aka mai da shi Juhfa, ita kuma Juhfa ta nutse a cikin ruwa. Shi yasa da asali nan muke tsayawa muke ɗaukan miƙati, amma yanzu miƙatin mu sai dai mu sauka a Madina ko kuma in mun sauka a Jidda mu tafi wato Rabigh. Amma ainihin wannan gari ruwa ya cinye shi, wanda nan ne aka ɗauke damuwa da take cikin garin Madina aka mai da ita wannan guri. Da haka gari ne mai lafiya, ba za ka ji ko cututtuka ba za ka ga suna yawan wato ɓarkewa ko annoba ko wasu abubuwa ka ji sun ɓarke ba. Wannan baya faruwa a Madina. Da haka annaha asahhul bilad alal itlaq. Al khasisatu sadisa, daraja ko khususiya ta shida na garin Madina, anna ta'una la yadkhulul Madina. Annoba ba ta shiga Madina. Ba za ka ga an ɓarke da amai da gudawa ko an ɓarke da wani ciwo a ce ainihin daga Madina ya taso ba. Ko da daga wani gari ya taso, to za ka ga in ya shiga Madina baya tasiri, ko ba zai shiga Madina ba, ko in ya shiga Madina ba zai tasiri akan mutanen Madina ba. Yasa aka ga lokacin da aka yi ta corona ɗin nan, duk da an sa doka ko ina, amma dai za ka ga ba a samu kamuwa da irin wannan cututtuka a garin Madina ba. Saboda Allah ya tsare wannan gari daga yaɗuwar annoba, ko dai annoba ta ɓarke a garin ko kuma ta taso daga wani guri ta doshi garin. To Allah ta'ala ya tsare wannan gari daga irin waɗannan abubuwa. Alkhasisatu sabi'a, daraja ta bakwai da garin Madina yake da shi, annaha tanfi khabasaha wa shiraraha wa tukhrijuhum minha. Ita Madina tana karkaɓe, tana cire, tana korar ƙazantarta da ashararai. Duk wanda asharari ne bai jin daɗin zama a Madina. Za ga ashararai dai su tafi wasu jihohi ko su taho Maka, amma za ka ga yadda ake samun lalatattu su je su zauna a Saudiya, duk za ka ga da wuya ka ga wani lalatacce ya zauna. Ko ka zauna a Madina za ka ji garin bai karɓe ka ba, don ba gari ba ne da lalatacce yake jin daɗin zama a gurin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a cewa gari Madina ta kakkaɓe, ta share, ta rairaye, ta tankaɗe dukkan waɗanda suke da ƙazanta ko waɗanda suke da ashararai su bar garin. Shi yasa zaka ga cewa ashararai ba sa jin daɗin zama a Madina, ba sa jin daɗin zama a Madina, ba sa jin daɗin rayuwa a Madina, ba sa jin walwala a Madina. Saboda Madina kawai guri ne, shi ba ma gurin kasuwanci ba ne balle ka ce ka zo kasuwanci, ba wata mahaɗa bace balle a ce an zo haɗa a ƙulla kaza. Kawai duk wanda ka gani a Madina abin da ya kawo shi shine ziyara, wanda za mu bayani kuma akan laduban ziyara ɗin ta masallacin Annabi da kuma ta makwantai guda uku da kuma masallatai guda biyu wanda su ne a shari'a ake ziyarta, da kuma sauran gurare da ake ziyarta domin tarihi. Alkhisatu thamina annaha la yadkhuluha ru'ubul masihid Dajjal. Daga cikin darajoji na Madina, daraja ta takwas, cewa idan firgicin Masihid Dajjal, bayyana Dujal ya zo, zai firgita duniya, zai razana duniya, zai tsorata duniya, zai hautsina duniya, amma ban da Madina. Wanda suke rayu a Madina a lokacin za su samu sauƙin wannan An ce idan Dujal ya je ma, ko da akwai wasu masu ra'ayin Dujal a cikin Madina, to sai dai ya tsaya a bayan gari ya musu usur su fito. Dujal ya tsaya a bayan gari ne, duk wani mai ra'ayi irin na Dujal kuma yana zaune a garin Madina, to da an masa da yayi usur, sai kenan duk dujalan sai su fito su haɗu da shi a bayan Madina. Amma shi ba zai iya shiga garin Madina ba, sai dai ya fito da waɗanda suke ciki ta hanyar yi musu usur na Dujal, sai su fito su biyo shi. Tunda ko ina ana samun mutane waɗanda suke ba na Allah ba, kamar yadda ai Abdullahi bin Ubay bin Salul ai a Madina aka yi su, amma kaga ainihin ba su ji daɗin rayuwarsu ba saboda ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba samu duniya kyau, samu lahira mai kyau ba. Sannan al-khamis, al-khasisatu tasi'atu, anna allazi yafdahu al-masih ad-dajjal rajulun min ahli al-madina. An ce wanda zai fara kunyata ko ya tona asirin Dujal wani mutum ne daga Madina. Ba faɗi sunansa ba, amma wani ne daga cikin mutanen Madina. A lokacin da Dujal zai bayyana, shi zai fara tona masa asiri idan wato ainihin ya ce ga shi can a bayan gari, saboda haka ya kasa shigowa. Ta nan za a gane ashe Dujal ne. Kowa ya zo, ko ta jirgin sama ka zo, ko ta jirgin ƙasa, ko ta mota, ko ta ina ka zo, za ka iya shiga Madina. Amma shin ya zo, sai kawai taron mala'iku sun kewaye garin. Ka ko ba kwa ganin mala'iku, amma shi yana ganin mala'iku. Saboda haka nan zai ja birki. To wani zai fara ci a to tunda mutumin nan ya zo yayye ya shiga Madina ta ƙi shigowa, to kuma ga irin gayyar da ya kwaso, to wannan shine Masihid Dajjal. To wanda zai fara firgita shi, ya tona asirinsa, ya kunyata shi, wani mutum ne daga cikin mutanen Madina. Al-khasisatul ashiratu al-wa'idu liman ahdasa fil Madinati hadathan aw awa muhdithan bi la'anatillahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Daraja ta 10 daga cikin darajojin Madina shine an tanadi narkon azaba ga mutumin da ya ƙirƙiri wani wato mummunan abu a cikin garin wato Madina. Idan mutum ya ƙirƙiri wata bid'a, sawan bid'a ce ƙauliya ko fi'iliya ko itiqadiyya, mutum a hadatha, ihdathi shi da ƙirƙira abu, man ahadatha fi amrina zama laysa minhu, mutum ya je Madina ya ƙirƙiri bid'a, ko ya je Madina ya ƙirƙiri wani laifi, ya je ya kafa wata daba ta fitsara ko ta batsa ko ta laifi. Mutum ya rasa inda zai laifi a duniya sai a Madina. Duk laifin da kai a ko ina bai ishe ka ba, sai ka je Madina kai laifi. Da mutumin da ya je farar da wani abu, sawa'un fararwa ne a cikin ayyukan sabo ko a cikin ayyukan bid'a ko a cikin ayyukan laifi, to ko kuma ya tattaro mai laifin ya bashi mafaka a Madina. Wani ana neman sa da jarima, ya yi kisan kai ko ya yi ta'addanci ko ya aikata wani mummunan laifi ko wani ɗan ta'adda ne, ka ce ya zo Madina ya ɓuya saboda ba a yawan bincike a Madina, aka ce ya zo Madina. To wannan mutumin da ya tattaro ko ya kawo ko ya ɗauko mai laifi ya zo ya ɓoye shi a Madina, to wannan la'ana Allah ta sauka a kansa da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya. Saboda in ta zama mafakar mujrimai, to za ga cewa ko ina daga duniya ana neman mujrimi, sai a ce a tafi Madina a same shi a can. To shi yasa Allah ya la'anci, mala'iku suka la'anci mai ƙirƙira a Madina. Kisisa ta 11, anna hal madinatu wahidatu allati fiha masjidani fadilani mu'azzamani fi shari'i. Madina ita kaɗai ce a duniya wato wacce take da manyan masallatai guda biyu wanda shari'a ta keɓance wasu darajoji a kansu. Su ne masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma masallacin Quba, wanda duk Allah ya faɗe su a Alƙur'ani a cikin suratul Tauba. La taqum fi abada, da aka yi maganar masjidud Dirar, sai kuma aka faɗi fihi rijalu yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Allah ya magana akan masallacin Quba cewa masallaci ne mai daraja, kuma hadisi ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah, duk mutumin da ya alwala daga masaukinsa ya je ya sallah a masallacin Quba zai samu daraja kamar yayi umara. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yakan duk ranar Asabar yakan ziyarci wannan masallaci. Har ma Abdullahi dan Umar an ga shi ma duk Asabar yakan tafi a kafa ma yake tafiya. Shi yasa yanzu aka yi ta hanyar tafiya masu tafiya a kafa daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kilomita 8 ko 9 ne, mutum zai iya tafiya a ƙasa ya je ya dawo a wannan masallaci, dai ka hau babur ko ka hau abin hawa shi ma ba matsala. Saboda haka mutum ya alwala ko ya daga masaukinsa ya tafi can ya je ya sallah raka'a biyu a wannan masallaci zai samu ladan umara. To kaga babu wani gari da yake da masallatai guda biyu da aka ware su da wannan daraja aka kuma keɓance su da wannan matsayi sai waɗannan wato ainihin wato masallatai wato guda biyu da suke a Madina. Kuma dama masallatai masu daraja ta musamman a duniya ai dukansu masallatai ne, wato zaka iya cewa guda huɗu ko mu ɗauki guda uku: Al-Masjidil Haram da Al-Masjidin Nabawi da Masjidil Aqsa, sai kuma Masjidil Quba. Wannan shi Masjidil Quba shine masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara assasawa, duk da ba shine iya su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa ba, amma su ana la'akari da cewa wannan shine na farko Wancan kuma shine na masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai irin su Masjidil Juma'a da makamantansu wanda duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a nan, amma dai an fi keɓance waɗannan da wato ainihin bayani. Sannan wato daraja ta 12, annallahu yubdilu man kharaja min al-madinati raghabatan anha biman huwa khairun minhu. Duk mutumin da ya ji ya gaji da zaman Madina saboda yana da ilimi ko yana da kuɗi ko yana da sarauta ko yana da mulki ko yana da isa, ya ce bari ya bar Madina, to sai Allah ya kawo wanda ya fi shi ya zauna a Madina. Wato Madina ba za a wayi gari a ce ba malami, ba ɗan kasuwa, ba mai kuɗi, ba wani mutum mai daraja, duk masu daraja sun watse ba. Duk abin da kake jin kana da shi, in ka bar Madina, to sai Allah ya kawo Madina wanda ya fi ka wannan abin. Haka abin yake a tarihi, da mutum zai bi ya ga waɗanda suka bar Madina da kuma waɗanda suka maye gurbin su, da kuma yadda ilimi gaba ɗaya koma Madina, na ƙira'o'i sai an je Madina, na hadisi sai an koma Madina, na fiƙihu sai an koma Madina. Haka wayi gari in ma ka yi karatu a cikin littattafanka babu hadisin malaman Madina, to ana ga cewa kai baka burge baka cika babban malami ba. Isa Imam Bukhari ya tashi buɗe littafin Sahih Bukhari sai fara da hadisi innamal a'malu binniyati tarwayan wato mutanen Madina. To kaga ya nuna mana kenan cewa wato a Madina nan ce makaranta, matattara, mahaɗa ta dukkan. Anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma, anan ya bada tutoci, aka je aka kafa musulunci a faɗin duniya. Saboda haka abu na 13, husulur rajafatu thalas allati yukhruju minha yukhruju Allahu bihal kuffara wal munafiqina minha. Idan alkiyama ta kusa dab, to za a yi wani girgiza a cikin Madina. Wannan girgiza ba wai girgiza ce da aka yi ta don wani yayi laifi ba. A'a, an yi girgizar ne domin a tunkuɗe, a fitar da munafukai da kafirai. Ita girgizar duk mumini ba za ta tsorata shi ba. Za ka ga ana girgiza amma ko mumini ba shi da ba dan shi ake yi ba, dan munafukai ake yi da waɗanda suke kafirai. Su ne za a girgiza a fitar da su ainihin wato daga Madina. Wato kullum dai ba a rasa mutumin banza a ko'ina. Da yadda aka kai ga tsaftace guri da tsarkake shi, sai an samu na banza ko ɗan kaɗan ne. To waɗannan 'yan kaɗan ɗin da suke ragewa, waɗanda su su fita ba, suna nan a maƙale, to su ne za a yi waɗannan girgiza guda uku domin a fatattake su, ya zama Madina ta dawo ta space as babu ragowar irin waɗannan a ciki. Alkhasisatu rabi'a ashara, wato daraja ta 14, alwa'idu liman aza ahlaha bi an yuzibahu Allahu ta'ala kama yazibu al-milhu fil ma'i aw rasas fil nar. Idan mutum yana cutar mutanen Madina tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbai zuwa tabi'ai zuwa malamai, ka ƙulla gaba da ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da matansa ko da 'ya'yansa ko da sahabbansa ko da manyan malamai na Qur'ani ko na fiqh ko na hadisi ko mazauna Madina waɗanda suke wato malamai masu addini, ka sa ka ƙulla gaba da su, to Allah ta'ala sai ya narkar da kai kamar yadda gishiri yake narkewa a ruwa ko kuma yadda brass yake narkewa a cikin wuta. Haka Allah zai narkar da mutum. Wannan narkewa za ta iya zama narka ce ta fili ko kuma narkewa ce ta ɗabi'a. A ga kawai mutum yana ɗabi'unsa na lalacewa, halayensa na lalacewa, darajarsa na zubewa, ƙimarsa na zubewa, ya zawo bai da daraja ko ɗaya, ko da yana nan amma ba a jin yana nan, ko da akwai shi amma zai zama ba shi da wani tasiri na a zo a gani a cikin jama'a, saboda Allah ya narkar da darajarsa, ya narkar da ƙimarsa, ya tafi da shi, ba a jin labarinsa. To sannan na 15 shine Isra'un Nabi sallallahu alaihi wasallama ila dukhulil Madinati inda ru'yati ma'alimiha min ba'idin. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi tafiya, wato idan Annabi alaihi salatu wasalam yayi tafiya ya dawo, to da ya kusa da Madina, ya zo dab da shiga garin Madina, sai a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sauri ya isa cikin garin Madina. Wato yana da shauƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi tafiya ya dawo, yana da shauƙi ya maza ya shiga garin Madina. To ai kaga wannan garin mai wannan darajojin kaɗan muka faɗa daga ciki guda 15, mai wannan darajoji, mai wannan ƙima, wanda yake ɗauke da wannan al'amari, to ai kaga ba abu ne da mutum zai a ce ya yi wasa da shi ba. Wannan bayanai suna nan a wani littafi mai suna Ithaful Bariya bima sabata min khasa'isil madinatin nabawiyya, wato ba da tsaraba ga al'umma zuwa ga bayani akan abin da ya tabbata game da darajojin wato ainihin a Madina. Mutum ya karanta wannan littafi mai shafi 100 da wani abu zai samu wannan bayanai wato da na jero da hujjojin kowanne da dalilinsa, da kuma shi wanda ya rubuta shi sunansa Professor Ahmad bin Ali bin Ahmad Alƙarni, kuma mutumin mazaunin Madina ne, kuma har yanzu yana nan da ransa, professor ne na ilimin hadisi da lugha.
Yana cikin wato sanannun malamai da suke da karatu da kuma bahasi a cikin harkar ilimi. Daga cikin wato akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wanda mai lamba ta 381, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya ati alan nasu zamanu, wato wani zamani zai zo wa mutane can gaba kenan. Da urrajul ibn ammihi wa qaribahu, mutum zai kira ƴan uwansa da danginsa, halumma ilar raha, an samu wani gari da yafi Madina daɗi, akwai arziki, akwai nutsuwa, akwai irin lokacin da aka buɗe Sham, aka buɗe wasu ƙasashe masu gurin masu daɗin zama ta ɓangaren iska da sauran gurare. Halumma ilar raha, sai Annabi ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yana cewa ku zo mu canza gari, mu ban Madina mu koma wasu garuruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina ta fi musu alheri da sun kasance sun sani. Sai ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da Allah da rayuwata take hannunsa, la yakhruju minhu ahadun ragabatan anha, babu wanda zai tattara kayansa ya fita daga Madina saboda yana kyamar zama a Madina, illa akhlafa Allahu fiha khairan minhu, sai Allah ya maiwa Madina da wanda ya fi shi. Sai ce ala innal madinata kalkiri, ita Madina kamar zuga zigi ne na makera, tukhrijul kabitha, tana fidda gurɓatacce ne. La taqumu sa'atu hatta tanfil madinatu shiraraha, hatta tanfiyal madinatu shiraraha. Alƙiyama za ta tayi ba sai Madina ta kakkaɓe, ta ciccire a shararanta. Kama yanfil kiru khabathal hadid, kamar yadda zuga zigi yake kakkaɓe wato irin tsatsa da ke jikin ƙarfe, yadda yake kakkaɓe tsatsa daga jikin ƙarfe, haka nan Madina take kakkaɓe wato abin nan ɗinta. Wani hadisin kuma na Sufyan dan Abi Zuhair yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu Sham, za a buɗe ƙasar Sham. In an ce Sham, yanki ne duka yanzu su Palestine ɗin nan, su Jordan, su Syria, su Palestine, su Isra'il, duk wannan yankin da ana kiransa Sham. Shi yasa da aka zo tariku Dimashq na Ibn Asakir da ya kawo wajen mujalladi 60, duk waɗannan guraren suna cikin yankin da ake kira Sham a lokacin. Kuma lokacin da Sayyidina Umar ya je ya buɗe gurin, duka waɗannan yankin suna nan. Da Turawa suka zo ne suka daddatsa, suka daddatsa, suka samar da ƙasashe daban-daban a wannan yanki. Amma duka wannan yanki ne ake kiransa Sham. To sai yake cewa tuftahu Shamu, za a buɗe ƙasar Sham. Fa yakhruju minal Madinati qaumun bi ahlihim yabsun, sai wasu mutane su yi ƙaura su bar Madina, suna gaggawa da su da iyalansu, sun bar Madina, sun fita daga Madina. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zaman Madina sai ya fi musu alheri da sun kasance sun sani. Sai ce thumma tuftahul yamanu, ana nan sai Allah ya kawo nasara a buɗe ƙasar Yaman. Fa yakhruju min al Madinati qauman bi ahlihim yasbusun, sai wasu mutane su ƙaurace su balaguro su ban Madina su kwashi iyalansu suna gaggawa suna fita. Sai ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Da sun san abin da ke cikin Madina na alheri, to da sun zauna a Madina ya fi musu alheri. Summa tuftahul Iraqu, sannan za a samu nasara a buɗe ƙasar Iraq. Fa yakhruju min al Madinati qaumun bi ahlihim yabsun, sai wasu mutane su fice daga Madina tare da iyalansu suna sauri suna gaggawa. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. A cikin wannan hadisi akwai darussa guda uku. Darasi na farko shine mu'jiza ta ba da labarin abu kafin ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wa musulmi bishara da buɗe wasu manyan birane na duniya guda uku, Sham da Yaman da Iraq. Wannan yanzu duk waɗannan ƙasashe ne na musulmi masu ƙarfi. Musulunci yana da ƙarfi, malanta tana da ƙarfi, addini yana da ƙarfi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake lissafa waɗannan ƙasashe ba musulunci a gurin. Amma yanzu kuma waɗannan da Sham da Yaman da ita Iraki suna cikin wato ƙasashe manya na musulmi. In kana lissafa ƙasashen musulmi baka sa ukun nan ba ma, to baka bayani yadda ya kamata ba. To amma in aka buɗe su, mutane kowa yana son canjin guri. Mutum ya ji cewa to yana cikin sahara, ga zafi, ga kaza ga kaza, kuma hanyar arziki ga kaza ga nisa, to sai mutane su dinga ƙauracewa suna koma waɗannan yanki su zauna. To amma malamai suka ce waɗanda suka ƙaurace domin su kai ilimi gurin, su je su buɗe makarantun Alƙur'ani a gurin, su je su yaɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin, waɗannan ba da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Domin su waɗannan Annabi ya ce balligu anni walau aya, ya ce a tashi a kai saƙonsa ko da aya ce, li balligi shahidu minkumul ga'iba.
Ya ce wanda duk baya nan ka ɗau wannan saƙo ka kai masa. To irin sabon da suka shigo Afirka, da wanda suka tafi Asia, da wanda suka yi yankin India, da wanda suka yi China, da wanda suka yi yankin Sham, da wanda suka yi Iraki, da wanda suka yi Yemen, da nufin su je su yaɗa ilimi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyukan kafa tuta, ya ɗauki sahabi ya san a Madinan ne, ya bashi tuta ya ce ya tafi ya je yaɗa addinin musulunci a yankin. Kamar yadda ya tura Sayyidina Ali zuwa ƙasar Yemen, kamar yadda ya tura Mu'azu dan Jabal, kamar yadda ya tura Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tutoci, ya tura sahabbai su je su yaɗa wato addinin musulunci. To waɗannan ba da su ake ba. A'a, wanda kawai shi dama zaman Madinan bai dame shi ba, makarantar da ake zuwa ɗau ilimi, a koyi Qur'ani, a koyi hadisi, a koyi fiqh, shi ba wannan ne a gabansa ba. Kawai dama zama yake na jin daɗi, to ya samu inda ya fi nan daɗi. Saboda haka shi ake magana da shi cewa lalle ya zauna a Madina. In ko ya fita ya bar Madina, to Allah zai musanya wa Madina wanda ya fi shi, kuma Madina ta fi masa alheri da ya sani. Haka nan akwai hadisi na Abdullahi dan Umar da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut biha. Wanda ya samu iko ya mutu a Madina, to ya je ya mutu a Madina. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, domin ni zan zama mai ceto ga wanda ya mutu a Madina. Ba tsabar mutuwa a Madina kawai ake nufi a mutuwa tare da imani. Domin Abdullahi bin Ubay bin Salul ya mutu a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunkurin ya cece shi, amma Allah ya dakata, ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Abdullahi bin Ubay bin Salul sallah saboda yana kin Allah, innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafircewa Allah da manzansa, wa matu wa hum fasiqun, sun mutu suna fasikai. Da haka Allah ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa istighfari, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Yadda za ku gane illan munafunci, ga su a Madinan, ga su a zamanin Annabi, gashi sun ga Annabi amma ba su yi imani da shi ba, sun raba kafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum. Saboda haka ga su mutu a Madinan, amma kuma su ba su shiga cikin wannan fa'ida ba, ba su shiga cikin wannan falala ba. Da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut biha fa inni ashfa'u liman yamutu biha. To wannan yana nufin masu imani waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa su ne mutuwa a Madina za ta amfane su. Shi sa Sayyidina Umar yake addu'a yana cewa ya Allah ka azurta ni, yake cewa Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika. Sayyidina Umar yana yin addu'a yake cewa ya Allah ina roƙonka ka azurta ni a ƙarshen rayuwata ya zama shahada ne. Abin da ake kira shahada shine wasu hanyoyi da shari'a ta lissafa guda 22 a ce mutum ta nan ya mutu, shi ake kira shahada. Shahada bai haɗa kawai sai an je wani ya zo ya kashe kashi ne kawai shahada ba. A'a, wanda ya mutu ta hanyar gobara shahada ne, wanda ya faɗa, wanda ya mutu a ruwa, ba ya je kashe kansa a ruwa ba, ya mutu saboda in ambaliyar ruwa, da wanda gobara ta ƙone shi, da matar da ta rasu wajen haihuwa, da wanda ya mutu wajen yaɗa ilimi, da wanda ya mutu wajen kare iyalansa ko kare dukiyarsa. Wani ya kawo maka farmaki zai taɓa ma iyalai ko zai taɓa ma dukiya ko zai taɓa ma mutunci, ka kare kanka ya kashe ka, duk wannan shahada ce. Duk yana nan a cikin waɗanda suka yi shahada. To a ce Allah ka azurta ni da yin shahada a cikin tafarkinka, sannan ka sanya mutuwata ta zamo a garin manzo Allah. Kuma Allah ya amsa masa, domin Sayyidina Umar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahada yana ba da sallah asuba. Wani mutum da ake ganin ba ma guje ne daga ƙasar wato yankin Farisa shine ya zo aka haɗa baki da shi, aka ba shi wuƙa mai baki biyu, ya caka Sayyidina Umar sau shida ko sau bakwai a cikin jikinsa da ƙirjinsa, wanda sakamakon haka ya yi shahada. To wannan wato Allah ya amsa addu'an nan ta wato ainihin Sayyidina Umar da Allah ya karɓi ransa a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga muka tattara waɗannan bayanai duka, za mu ga cewa ashe wato ba ƙaramin alheri ba ne ga waɗanda Allah ya azurta su suka je Makka suka yi aikin haji ko suka yi umara, suka je Madina suka yi ziyara. Akwai wani ƙaramin littafi da Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya rubuta mai suna Fadlul Madina. A ciki ya faɗi abubuwa da yawa na Madina, amma sai ya ce in ka je Madina guraren da shari'a ta amince maka ka ziyarta guda biyar ne. Biyu masallatai ne, uku makwantai ne. Makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar, ka je kai musu sallama, ka wa Annabi sallama, ka wa Abubakar sallama, ka wa Umar sallama. Ka je Baqi'a ka yi wa waɗanda suke kwance a gurin nan kai musu sallama, kai musu addu'a. Ka je Uhud, sahabban nan 70 Ka je kai musu addu'a, kai musu sallama. Waɗannan su ne makwantai guda uku wanda Sheikh ya kawo cewa waɗannan an shar'anta ziyartarsu a cikin garin Madina. Sannan akwai masallatai guda biyu, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin wato Quba. Ita waɗannan guda biyar ɗin su ne ake da nassi, ake da dalili, ake da aikin magabata akan ziyartarsu. Sauran gurare kuwa da ake ziyarta to na tarihi ne, kamar masallaci bakwai ko kuma masallacin Ƙiblataini ko kuma inda rijiyar Sayyidina Usman ko kaza, duk waɗannan da ake ziyarta ana ziyartar su ne kawai don tarihi. In ka gan mu a gurin ma to tarihi muka je mu baku na gurin, ba wai an je ne don wani lada na musamman da aka tanada ga wanda ya je rijiyar Usman ko ya sha ruwan rijiyar Usman ba. Wannan baya cikin ziyarta ta shari'a. Amma saboda tarihi da in ka je dai kana son ka ga wasu abubuwa na tarihi, to waɗannan Imamun Nawawi yake cewa ma an banda an yi gine-gine a Madina, yake cewa a cikin littafinsa na Khasa'is na Madina cewa akwai ma'alim, wato gurare na tarihi sun fi 1000 a cikin Madina. A nan akai kaza, a nan akai kaza, a nan akai kaza, a nan akai kaza. Yace da duk da alama zamani ne ya ta tafiya ana ciccire su, ana gine-gine, ana gidaje. Amma da duk za a iya nuna maka in ka shiga Madina a ce maka a nan aya kaza ta sauka, da ka ji an yi kaza ɗin nan wa minhum kaza, to a nan ne, wannan ita ce gonar da aka yi kaza a ciki, wannan shine gurin da aka yi kaza. Saboda duk zirga-zirgar a nan ne cikin Madina ne. Shekara 10 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan Alƙur'ani duk inda ya sauka da hukunce-hukunce duk zaka ga mafi yawa a cikin garin Madina ne ko a kusa da Madina. Saboda haka duk abin da ya faru a Madina nan, nan ce unguwar Banu Quraiza, nan ne Banu Qainuqa, nan ne Banu Nadir, a wannan hanya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za shi kaza, wannan shine la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza, to wannan hanya ce da duk an sa alamomi. Amma daga baya saboda zamani da kuma abubuwa suna ciccanzawa, duk aka zo za a yi gine-gine, za a yi tituna, za a yi gadoji, za a yi hotel-hotel, masaukai, kaga duk aka ciccire waɗannan wato alamomi. Amma da duk can baya, zamanin can baya akwai su wasu daga ciki, sai aka bar kawai waɗanda suke masu mahimmanci ko masu nasi ko masu dalili ko waɗanda suke da hujja idan mutum ya je su ya yi ibada ko kuma zai samu lada akan ya bi abin da shari'a ta koyar. To kun ga wannan duk yana cikin abubuwan da ake samu a wannan gari mai daraja. To haka nan ta ɓangaren haƙuri da tsanance-tsanancen Madina da jaraba da mutum zai samu a can, wannan dama ko ina kake Allah ba zai wanke da a ce wanda ya shiga baya ciwo, ko wanda ya shiga Madina baya talauci, ko wanda ya shiga Madina baya samun kowace irin nau'in jarabawa, ai da kowa tashi zai koma can. To amma sai ya zama wato in ka shiga guri mai daraja sai ka fara samun jaraba, sai ka ji gurin ya ƙi karɓar ka, ko yanayin ya ƙi daidai da kai, domin Allah ya fara gwada kai ga da gaske kake. To in ka ɗan yi haƙuri, kamar da lokacin da Bilal farkon shigar su Madina suka ji wani irin yanayi na Madina bai karɓe su ba, har suka yi ta ƙoƙarin su bar Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri. Ya ce la yasbiru ala la'awaiha wa shiddatiha ahadun illa kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawmal qiyamati. Babu wanda zai haƙuri bisa jaraba da ya gamu da ita a Madina ta zazzaɓi ko ta mashashara ko ta wani nau'i na jaraba da Allah zai masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam na kasance mai shaida a gare shi ko kuma mai ceto a gare shi ranar alkiyama. To wannan yasa sahabbai suka yi haƙuri suka zauna, la yasbiru ala la'awa'il Madinati wa shiddatiha ahadun min ummati illa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamati aw shahidan. Haka nan a ruwayar Muslim yake cewa ba wanda zai gamu da wani nau'i na jarabawa a Madina sannan ya yi haƙuri sai ya na kasance mai ceto a gare shi ko mai ba da shaida a kansa ranar alkiyama. Kuma hadisi ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna, ya ce wato Madina ta fi musu alheri da sun kasance sun sani. Wannan kaɗai ya isa kawai a ce maka almadinatu khairul lahum, domin khairiyya ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ne kaɗai ya san abin da aka kunsa a cikin kalmar khairiyya ɗin nan. Kuma Annabi ya ce maka ka zauna a nan ya fi maka alheri. Kai ka san ainihin wato ai ya kamata in dai ba wata larura ba. Kuma yanzu saboda on visa muke zuwa, kaga tunda on visa kake zuwa, kaga an baka dama kai kwana 90 ka fita, ko kai kwana 30 ka fita, ko kai sati 2 ka fita. Saboda yanzu in aka ce kowa ƙasa ba tsari, kowa ya je ya zauna, to sai kaga an zo an kasa bin ƙa'ida. Shi yasa zaka ga kai kanka in ka je ɗin, a mafi tsawon lokaci da za a baka na ƙaramar biza shine a baka kwana 90. Haka kwana 90 duk abin da za ka yi na alheri ya ishe ka. In ka yi kwana 59 sai ka tafi ka je ka jaddada. Kuma abin mamaki, na gamu da wani dattijo, shi Yana da 'ya'ya ne masu arziki, shi kuma ba abin da yake so irin ya ta zuwa Madina. Shi kuma ya ɗauko wani tsari da yake ganin shi wannan tsarin ya fiye masa. Shi ne ya tafi Madina, ya je, in ya je sai ya umara, sai ya je ya zamansa a Madina, sai ya yi kwana 59 sai ya fito ya dawo gida. In ya dawo gida ya zo kwana 3, shi kenan ya sake neman biza, ya sake koma, ya sake yin kwana, sai da kwana 90 ake ba mutum a cikin biza ɗin, sai ya sake zuwa ya kwana 59 zuwa 60, sai kuma ya dawo ya zo ya wata ɗaya a gida sai ya koma. Wato kwana 90 ɗin yana raba su, ya yi 60 a can, ya yi 30 a nan. To kuma sannan akwai hadisi shi ma da ya zo yake cewa innahu ya'ati ala nasu zamanin, wani zamani zai zo wa mutane wanda shi ma mutane za su dinga barin Madina saboda wasu dalilai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Wato wannan dai yana muna ƙara jaddada wannan ne domin mu ƙara jin wato daɗin wannan gari da kuma alherin da Allah ta'ala ya ƙunsa a cikinsa na alheri da kuma wato jin daɗi. Kenan alhazai waɗanda ake fara sauke su a Madina ko waɗanda bayan sun gama aikin haji suke zuwa Madina, dama ai ba za ma ka je aikin haji ka dawo a cikin package ɗinka akwai Madina. Duk wanda ya tafi aikin haji ko ya tafi umara, a cikin package ɗinsa akwai Madina. Za a yanke maka ga iya kwanakin da za ka yi a Madina, ga kuma iya kwanakin da za ka yi a Makka. To tunda Makka nan ne za a yi aikin haji, a nan ake umara, duk hukunce hukuncen umara kaf a Makka suke. Duk hukunce hukuncen aikin haji a Makka suke. Wuraren da muka lissafa a halkan mu guda 10 sha'airin da suke da alaƙa da aikin haji, da Ka'aba, da Maqamu Ibrahim, da Hijir Ismail, da kuma Alhajar Al-Aswadi, da Alhatim, da Zamzam, da Safa, da Marwa, da Mina, da Arfa, da Muzdalifa, da Jamra, duka waɗannan gurare guda 10 da muka lissafa duka a Makka suke, kuma su suke da alaƙa da wato aikin haji da umara. Da haka duk abin da za a yi na aikin haji yana cikin garin Makka. Duk abin da za a yi na aikin wato umara yana cikin garin Makka. Da ɗawafi a Makka ake, sa'ayi a Makka ake yi. Ita ce ake shiganta da ihrami. Ita Madina ba a shiga da ihrami. Kaga Makka shine sai ka je miƙati, amma Madina ba za ka je miƙati za ka shiga Madina ka canza, sai dai ka sa kaya masu kyau saboda girmama garin ka shiga da abin nan. Amma dai ba a cewa za a shiga yadda ake shiga Makka da ihrami, ake shiga Makka da wanka da talbiya da ba za a sa kaza ba, ba za a sa kaza ba, a ciccire kaza, a ciccire kaza. Duk waɗannan dokoki na ɗaukar ihrami duk dokokin shiga garin Makka ne domin ana ake umara. Dokokin shiga Madina ne domin ana ake yin aikin haji. Saboda haka shi yasa bayan mutum ya gama wannan kuma ko kafin nan zaka iya sa ziyarar Madina kafin haji, kuma zaka iya sa ta bayan haji, kuma zaka iya komawa bayan ka yi haji ka koma kuma ka yi. Kamar wani hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Sa'id bin Yasar yake cewa ya ji Abu Hurairah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu bi qaryatin ta'kulul qura. An umarce ni na koma wani gari, wannan garin yana cinye garuruwa. Yaquluna Yathriba, suna kiranta Yathribu, wa hiyal madinatu. Annabi zai ce na canza mata suna daga Yathriba ta koma Madina. Tamfin nas kama yanfil kiru khabath al hadid. Tana koran mutane marasa gaskiya kamar yadda zuga-zigi yake cire tsatsa daga jikin ƙarfe. To me ake nufi da ta'akulul qura? Malamai sun yi maganganu guda huɗu dangane ga ma'anar umirtu bi qaryatin ta'akulul qura. Magana ta farko shine anna taftahul mudna, cewa daga Madina ne za a ba da tutocin da za a je a buɗe duniya. Wannan kam ya faru tabbas, domin daga Madina ne Annabi alaihi salatu wasalam ya tayar da bataliya kala-kala, aka je aka buɗe Iraki, aka buɗe Sham, aka buɗe Afirka, aka buɗe duk ƙasashen da aka buɗe, aka buɗe Misira, daga nan ne aka buɗe Kairawan, har aka shigo mana nan. Ta nan aka je aka buɗe yankin Sham, daga Sham ne aka tsallaka aka yi can, aka je aka buɗe wato yankin abin da ya shafi Farisa, daga nan ne aka samu ƙofa aka shiga haccan haccan har Rasha, har waɗannan ƙasashen duka ta nan aka buɗe. Sannan aka buɗe ɓangaren Asiya, duka dai gurare aka bubuɗe su. To kaga kenan shine ma'anan ta'kulul qura, ma'ana ita ce take cinye garuruwa, ma'ana daga nan ne ake ba da tutocin da ake zuwa ake buɗe garuruwa ake mai da su ƙarƙashin musulunci. Na biyu kuma suka ce annal qura tafrugu min ahliha, wato alƙarya takan fita ko kuma takan zama ta karkaɗu daga ma'abotanta, ma'ana ma'abotan kowane gari za a wayi gari saboda tsawon lokaci da daɗewa garin ya riga ya canza, mutanen garin sun kakkaɓe sun bar gurin, ko sun yi hijira ko sun ƙaurace ko babu su.
Amma Madina ba za ka tarar da wannan ba. Madina za ka je ka tarar da gida da iyali da family sun shekara 1000 a gurin. Wani zai ce maka tun kakan kakanmu suna nan da tarihi da unguwarsu da mazauninsu suna nan. Amma yanzu misali in ba a irin gidajen sarauta ko wani guri ba, da wuya ka samu gidan da za a ce wannan gidan ya shekara 1000 har yanzu, kuma familin shekara 1000 suna nan, har yanzu suna nan. Mafi yawa da ka koma shekara 200 uku sai ga tarihi ya tsaya. Amma an samu mai daɗewa ne yake kaiwa na. Amma ba irin gidajen sarauta da dama akan mulki aka taho a jere, wannan dole a riƙe tarihi. Shi ma kuma sai ka ga in aka ɗan yi nisa sai ka abin kawai kama kama ake ta yi. A ta sa suna mutane da shekarun da suka fara mulki da shekarun da suka gama. Amma in ka ce ina masadir, ta ina aka samu cewa wannan shekarun da wannan rubutun da sunan da yadda ya fara mulkin ya ƙare, ƙarshe za ka tarar kawai duk kunne ya girmi kaka ne. To wannan yana da cikin ma'anan da aka baya cewa wato a Madina tana kakkaɓe garuruwa saboda wajabcin yin hijira zuwa ga Madina a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke zaune a Madina. To dole ne kowa ya tashi ya je gurinsa, domin nan ne zaka je ka koyi addini. Shi yasa Madina ta haɗa ƙabilu daban-daban, ta haɗa mutane daban-daban, ta haɗa jinsi daban-daban, ta haɗa yanayi daban-daban, domin kowa so yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa so yake ya zo ya ji mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kowa so yake ya ji Alƙur'ani, ya ji koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko babban makarantar da aka buɗe ta jami'ar, wanda ya fi kowa iya koyarwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa iya koyo shine sahabbai, darasin da ya fi kowanne tasiri shine Alƙur'ani. Sannan makarantar da fi kowace daraja ita ce Madina. Da aka Madina ce makarantar, sahabbai ne ɗaliban, manzo Allah ne malamin, darasin shine Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka karatu ya ƙare a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An je wajen manzo Allah, to an je ƙarshen karatu, nan ne ƙarshen karatu. Babu wani malami a duniya da ya fi manzo Allah iya koyarwa da iya karatu da sanin yadda za a koyar da mutum. Shi yasa shi koyarwarsa ya yi shiru ma koyarwa ce, in yi magana koyarwa ce, in yi aiki koyarwa ce. Babu wani malami da za a ce in yi muku shiru ma darasi yake baku, in ya yi magana darasi yake baku, in kuma in kun yi yayi shiru ma shi ma darasi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi shiru kuka yi magana ya shiru, to an koyi darasi, sai a je a yi ta yaɗawa. An ce me hujja kaka ce na yi a gaban manzo Allah bai ce in daina ba, to ya zama ilimi. Kawai kayi a gaban manzo Allah ya maka shiru, to ka samu karatu a sunna at taqaririya. A manzo Allah sallallahu ya ce in yi, ko ban tsaya na ga yayi ba, kawai ya ce in yi shikenan zan je in yi, ko kuma a kawai na hango shi yana yi shikenan. Shi yasa ruwaya sahabbai sami'tu da ra'aitu ne, karatun su sami'tu ne da ra'aitu. Sami'tu Rasulallah, ra'aitu Rasulallah, na ji manzon Allah, na ga manzon Allah, shikenan. Da haka manzon Allah shine darasin, da zamansa da tafiyarsa. Shi yasa darasin ba da rana ake ba ko da safe ko da yamma, a darasi ne na awa 24. Duk abin da aka ga manzon Allah ya yi to karatu ne. Ba abu ne da za a kulle shi da yamma a ce to shikenan sai an shiga aji an yi karatu ƙarfe kaza a tashi ƙarfe kaza. A'a, shi kullum a cikin karatu ake. In ya shiga gida karatu ne, in ya fito karatu ne, in ya yi magana karatu ne, in ya yi shiru magana karatu ne, in an yi a gabansa bai hana ba shi ma karatu ne. Shi yasa aka samu hanyar koyo ɗin da yawa, nan da nan ilimi ya game duniya ya zama kaza kaza. Dangane ga albarka kuma da Allah ya kwarara wa Madina har ninkin ba ninkin ma, har ta ninka ta Maka. Shi ma hadisi ne ai Bukhari da Muslim suka ruwaito. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 1885. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 369. Hadisin da yake ta Allahumma ja'al bil Madinati dhi'fai ma ja'alta bi Makkata min albarakati. Ya Allah, ana roƙonka ka sanya wa Madina ninki biyu na albarka da ka sanya wa Maka. Idan akwai abu a Maka mai albarka, to Allah ka ninka wannan albarka ta zama ninki biyu a Madina. To kaga wannan ai ƙarara wannan hadisi yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ya ninka albarka ninki biyu a cikin irin albarka da yake a Maka, to a ninka irin ta guda biyu a Madina. Haka akwai hadisin Abdullahi bin Zaid bin Asim, shi ma wannan hadisi ne wato wanda Imam Muslim ya rawaito shi, yana cewa inna Ibrahim harrama Makkata wa da ali ahliha. Yace haƙiƙa sayyidina Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya wato mayar da Maka ta zama harami, shine ma'anar harrama Makkata. Ya yi addu'a akan Maka ta zama harami, wada ali ahliha, kuma ya yi wa mutanen Makka addu'a. Wa inni haramtul madinata kama harrama Ibrahim Makkata. Ni ma na mayar da Madina ta koma harami kamar yadda Annabi Ibrahim ya mayar da Maka ta zamo harami. Wa inni da autu fi sa'iha, na yi addu'a akan kwanan da ake awo da shi a Madina.
Wa muddiha, da mudin da ake awo da shi a Madina, bi mithlai ma da abihi Ibrahim li ahli Makkata, da ninki biyu na abin da Annabi Ibrahim ya roƙawa ainihin wato a Makka. Sannan haka wani hadisi na Aisha, shi ma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, tana cewa Allahumma habib ilainal madinata ka hubbina makkata. Wannan farkon shigowar su ne Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan addu'a, ya ce ya Allah habib ilainal madinata ka hubbina makkata. Da mafi yawan sahabbai mutanen Makka ne. To shi kuma canza gari da canza guri, ka zo bakon guri baka saba da shi ba, to kullun shauƙinka yana ka koma gida. To kuma gashi zuwan Madina ba zuwa ne na kwana kaza ko na wata kaza ba, an zo ne dindindin za a zauna a nan. Za ka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya roki Allah ya sanya wa shi da sahabbansa su ƙaunaci Madina kamar yadda suke ƙaunan Makka, sai ce au ashadda, ko ma mu fi son Madina fiye da Makka. Wa sahiha, sannan Allah ka inganta iska da yanayi na Madina ya zama babu ciwuka. Wa barik lana fi sa'iha wa muddiha, sannan Allah ka kwararo albarka a cikin kwanan awo da mudin awo na Madina. Wanqul hummaha, ka ɗauke ciwo da zazzaɓi da mashashara, faj'alha bil juhufati, kamar yadda ta Juhfa. Shine bayanin da muka yi cewa an ɗauke wannan ciwo. Shi ma wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari mai lamba ta 3926, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a cewa ɗauke wato wannan a mayar da shi a Juhfa. Haka hadisin Abi Abdullahi Qarras shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sa'ad bin Malik da Abu Hurairah ta ji su suna cewa sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma barik li ahli madinati fi madinatihim. Ya Allah ka kwarara albarka ga mutanen Madina a cikin madinarsu. Wa barik lahum fi sa'ihim, kuma ka sa musu albarka a cikin kwanan da suke awo da shi, su zama suna samun albarka kasuwanci. Wa barik lahum fi muddihim, ka sa musu albarka a mudinsu. Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka. Yace ya Allah, Annabi Ibrahim bawanka ne kuma badaɗayinka ne. Wa inni abduka wa rasuluka, ni ma bawanka ne manzanka ne. Wa inna Ibrahima sa'alaka li ahli Makka. Annabi Ibrahim yayi addu'a akan mutanen Makka. Wa inni as'aluka li ahli madinati, ni ina roƙonka ni kuma ka sa wa Madina albarka, kama sa'alaka Ibrahimu li ahli Makkata wa mithlahu ma'ahu. Sannan Allah ka ninka wannan ya zamo ninki biyu. Sai ce innal madinata mushabbakatun bil mala'ikati, an mata ƙawanya, an zagaye ta, an kewaye ta da wato ainihin mala'iku. Ala kulli naqabin min ha malakani, kowane surƙuƙi ko kowane ƙofa an sanya mala'iku guda biyu, ya harusani ha, suna gadan Madina. La yadkhulu hatta'un wa dajjal, da annoba da dujal ba za su shiga cikinta ba. Wa man arada ha bi su'in azabahu Allah kama yuzubul milhu fil ma'i. Duk wanda yake nufin Madina da wani bala'i ko yake nufinta da tashin hankali, to Allah ta'ala zai narkar da shi kamar yadda gishiri yake narkewa ainihin wato a cikin ruwa. To kun ga daga nan ne mutum zai gane ashe cewa wannan gari wato ba ƙaramin alheri ba ne mutum ya san darajar Madina. Don ka san darajar guri, ka san hukuncin shiga guri, ka san ladabin shiga guri, ka san alherin da ke cikin guri, ka san me za ka samu a guri na alheri, to hankalinka ya fi nutsuwa, ya fi kwanciya, kuma ka fi samun wato jin daɗi da farin ciki lokacin da ka shiga. Ka san me kake yi, kuma ka san me za ka yi, kuma ka san a ina kake. Da haka ladduban da ya kamata ka kiyaye na shiga wannan guri za ka kiyaye su, za kuma ka yi abin da ya kamata a cikin garin Madina, gari mai albarka. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka ya kuma kai alhazanmu lafiya. Muna da alhazai kusan 50,000 da za su tafi aikin hajji daga Najeriya. To muna roƙon waɗannan alhazai 50,000 da Allah ya sa su je lafiya su kuma dawo lafiya. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan zuwan da alhazai za su ya zama alheri ga Najeriya da ci gabanta. Kuma muna ƙara roƙon alhazai da su sa wannan ƙasa tamu addu'a, Allah ta'ala ya gyara mana ƙasarmu, ya yi wa ƙasarmu albarka, ya zauna mana da ita lafiya. Fitintunu na zahiri da baɗini Allah ɗauke mana, Allah kuma ya kawo mana sauƙi cikin abubuwan da ake gudanarwa da tattalin arzikinmu Da zamantakewar mu duka. Allah ya yi wa ƙasar mu albarka, ya zauna da ita lafiya, ya ba mu albarka, ya ba mu alheri, ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wane ne daga ina?
Mai manja kumriya.
Sunanka kenan mai manja kumurya?
Ina wuni malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya karatu?
Mun gode Allah.
To Allah ya ƙara basira malam.
Amin, na gode mai manja kumurya.
To malam, kana jina?
Ina jin ka kumurya.
Malam, muna da wasu macuta. Allah ya mana bari da su.
Macuta kuma a garinku?
Malam, ba a garinmu bane. Malam, a garinku ne ma wallahi.
A ina ne? To Allah ya shiryar da su.
Malam, wai sai su karɓi kuɗin mutum na haji. Wata mata aka karɓi kuɗin ta na haji, ta yi biza, ta yi komai. Ai mutumin macuci ne. Malam, a ƙarshe ita ta wani guri ma kidnapping ɗin da.
Subhanallah, Allah ya tsare ya kiyaye gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam.
Wane ne?
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, wane ne?
Ya aiki?
Mun gode Allah.
Masha Allah yake malam. Sai dai malam, da Allah ka ɗan yi haƙuri, na ji kamar ba kati a waya na ɗin, ban sani ba sai da na kira wa.
To shikenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To wane ne kai kuma?
Alhamdulillah. Yana Nasir Makarahu ta Azare.
Nasiru?
Ta Azare, jihar Bauchi.
Daga Azare kake?
Eh, daga Azare, jihar Bauchi.
To, ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, gaskiya shirin kan ya kawo kuma alhamdulillah, Allah saka malam da alheri.
To za ka aikin haji ma Nasiru?
Na?
Za ka aikin haji ne?
Akwai dan uwana da jiya muka rabu da shi ya tafi, kuma akwai tambayoyin da yake to kuma a cikin shirin ma mun amfana, Allah saka.
To Allah ya kai shi lafiya da shi lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne?
Na yi malam.
Lafiya lau, wane ne?
Da Sadiq ne daga Maiduguri.
Sadiq daga Maiduguri.
Abubakar Sadiq.
To Malam Sadiq, menene?
Malam, ni wanda tambaya kawai na kira ne ya shiga.
Ka kira gaishe ni.
Allah.
To na gode Malam Sadiq, Allah saka da alheri.
Aminu ne.
To mun gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Nafi'u Sama'ila daga Maraban Jos.
Nasiru Sama'ila?
Nafi'u Sama'ila daga Maraban Jos.
Ok, Nafi'u Sama'ila daga Maraban Jos.
Eh.
To muna jin ka Nafi'u Sama'ila, eh.
To ina ma malam fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin, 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 amin. Muna godiya ma Nafi'u.
Alhamdulillah, gaskiya mun sai kuma wannan karatu yana ƙara sa mana san Madina.
Masha Allah.
Muna roƙo Allah ya kai mu ma Madina.
To amin, amin Malam Nafi'u. Salamu alaikum.
Alaikum salam malam, ya aiki, ya
Lafiya lau, da wa muke tare?
Eh, kuna tare da Musa ne, dan jihar Borno amma mazaunin jihar Taraba.
Ok, yanzu kana Taraba?
Eh, ina Taraba amma ina zama ni dan Borno ne.
Eh, amma dai yanzu a Taraba kake.
Eh, yanzu ina Taraba insha Allah.
To Malam Musa, me ya faru?
Ai kyau malam, wallahi malam ina da ɗan matsala ne nake so in yi wani tambaya ko zan samu ƙarin haske.
To bismillah.
Eh, wallahi wato malam, ina da wata 'yar uwa ne tana aure.
Eh.
To ta kai kamar irin kusan shekara 15 da aure.
Eh.
To kuma tsakani da Allah sun haifu da mijinta ya kai kusan ‘ya'ya kusan ina ga biyar ma zan ce. To sai nake ganin kamar alaman kamar akwai matsala ta rashin lafiya a tsakanin su.
To a yanzu kana ji Malam Musa?
Ina ji malam.
Wannan matsala ya uwarka ai kai ne waliyinta.
A gaskiya ne.
Zuwa za ka yi ka je, shawara zan baka, ka samu mijin ku zauna da shi sai ku tattauna a matsayin kai na wakilinta kuma shi kuma a matsayinsa na mijinta.
Haka.
Sai ku ga wace hanya za ku bi domin a sama mata sauƙi da kuma sama mata sauƙin rayuwa.
Haka, wannan haka ne malam.
Eh, abin da za ka yi kenan, jihadin da za ka yi kenan.
To ba damuwa malam, insha Allah zan yi ƙoƙari, da yake mijin kuma baya cikin Najeriya yanzu haka ya tafi.
Ai lambarsa za ka nema ka kira shi sai ku yi magana da shi. Ai yanzu ka san da ga waya Allah ya kawo sauƙin nan yanzu.
Kore haka ne malam.
Kaji kake kiwo ne? Na ji ina ta jin carar zakara, Malam Musa.
Haka, eh, haka malam, haka.
To yayi kyau, Malam Musa. Zakara yana cara da rana ne dama. To alhamdulillah, kamar yadda dai ake saurare. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawa, dawa muke magana? To wannan layinsa ya yanke. Assalamu alaikum. To ana magana ne dai yau akan darajoji da khasa'is wanda muka lissafa a taƙaice guda 15 dangane ga abin da ya shafi darajar Madina da falalan Madina da kuma alherin da mutum zai samu a mazaunin wannan gari ko mazaunin wannan guri da kuma abin da Allah ya sa na albarka. Don haka lokacin da muka ɗeba shirin ya cika, muna fatan Allah ta'ala ya sa alhazanmu su je lafiya su dawo lafiya. Jama'a masu kira a yi haƙuri, wannan ne na ƙarshe. Assalamu alaikum. Lafiya lau, da wa muke magana?
Muhammad ne daga Gudu.
Muhammad daga ina?
Da Gudu. Kabo Local Government.
Gude, ina ne Gude?
Kabo Local Government.
Ok, Kabo.
Na'am.
To muna jin ka, Malam mai Gude.
Alam, mutum ne ya manta kaya ne akwai janaba. Sai sallah. Sallar asuba. To sai ya manta.
Shine da janabar, shine mai janabar?
Yawa, da janabar ba.
A'a, shine mai janaba ko kayan ne mai janaba?
A'a, kayan ne mai janaba.
To ya aka yi kaya ya janaba?
Ba kayan ne an yi amfani da su, janaba ta same su. An manta ba a wanke ba.
Na gane.
Sai aka yi bacci da su. To da aka tashi kuma, yau kuma aka manta ba a cire ba. Sai aka je aka yi sallah. Da aka yi sallah da aka dawo, ya ce sai aka tuna ai waɗannan kayan ba da janaba. Yanzu malam, sallar ya me ya kamata, wannan hukunci ya
Shikenan, sai a yi kiyaye. Baka karanta Ahalari ba? Kaji mai Ahalari ya ce wanda ya sallah a jikinsa akwai najasa, sai ce a adafil waƙati, ya sake idan lokaci bai fita ba, idan kuma lokaci ya fita sai ya wanke kayan saboda sallar gaba. To kaga yanzu lokacin sallar asuba ya fita, da haka ba sai an sake ba, sai a wanke kayan saboda sallar gaba.
To Allah ya saka da alheri.
To amin malama, mun gode. Jama'a ya haƙuri haka, lokaci ya ƙure, muna wa kowa fatan alheri. Allah ya sa mu dace. A madadin ga Afirka TV, ga 'yan social media daban-daban wanda suka kawo mana wannan shiri, Allah saka kowa da alheri. Wassalamu alaikum.